الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 15 da watan Zulqa'ida, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da wata da 14 da wata na shidda, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da zai mana jagora a duniya da kuma zai mana jagora a gobe alkiyama. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 164, faɗin Allah subhanahu wata'ala: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Yau za mu tashi aya ta 165, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Mun ji wannan.
والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ya ce: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andada, ay man ya'budu min dunillahi asnaman wa ru'asa'a yuti'ahum. Ka samu daga cikin mutane wanda suka riƙa suna bautawa gumaka koma bayan Allah subhanahu wata'ala, domin kalmar andad ana nihin da shi an mufrad kinsa niddun. To Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke bautawa watan wasu ababe da suke sanya su kiyoshi da Allah subhanahu wata'ala. Andad sai zamanto jam'i na nidd, shi kuma annid shine almathil. Andad kuma a nan inji malaman tafsiri irin su Imam al-Qurtubi ya kawo su a cikin Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'ani nasa, yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, ma'ana sun riƙa gumaka da kuma jagororinsu munana, suna musu da'a, suna musu ladabi cikin abun da ba wanda ya cancanta da wannan sai Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, ai ka hubbil mu'minina lillahi subhanahu wataala, kamar yadda masu imani suke son Allah subhanahu wataala. Su wa'annan kafiran suna son abun bautar su kamar yadda masu imani suke son Allah subhanahu wataala. Menene suke bautawa? Malaman tafsiri su suka shi kashi biyu a wannan ayar. Wasu suka ce suna bautawa gumaka ne, Domin a ɗabi'a ta Larabawa kafin zawar shugaban halitta da annabta, abin da suke bautawa shine gumaka. Wannan ya sanya har ɗakin Ka'aba an tarar da gumaka kusan gumki 360 da wani abu a cikin ta. Kaga suna bautawa mi gumaka kenan. Wasu ka ce a'a, suna da'a ne da shugabannin su. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala da ya kawo wannan zancen, Ibn Kathir alaihi rahmatullah sai ce duka ma'anar tana dokawa. Kana iya ka jamma'a ma'anar ka ce sun bauta wa gumakan, kuma a lokacin wanda suka kira su zuwa ga bautar gumakan su ne jagororinsu. Allah ya kare mu da irin wayannan jagororin. Idan aka sanya muku jagora wanda yake mummuna, to alama ce ta Allah yana son ya halakar da al'umma a rayuwa. Alqur'ani yayi bayanin wannan, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fa haqqa alaihi alqawlu fadammarnaha tadmira. A duk lokacin da kaga al'ummar da take jagorancin ku ta zamanto mummuna, jagororin an jarrabe ku da munanan jagorori, to alama ce ta cewa kadan ya saura Allah ya halakar da wannan al'ummar, Allah ya kare mu. To su azabar ta zo akan su ai. Shine Allah yake cewa daga cikin su mutane kafirai kenan, ana samun masu riƙon suna bauta wasu ababe, su sanya wa shi da kishiyoyi ga Allah, kuma suna son wa'annan ababen ka hubbillah, kamar da masu imani suke son Allah subhanahu wataala. Kalmar alhubb ka hubbillah sai da manto na'at ne li masdarin mahzufin, an shahi masdarin sa, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah subhanahu wataala. To ya ne masu imani suke son Allah subhanahu wataala? Shi mai imani a duk duniya baya da abun ƙauna da soyayya da bege kamar Allah subhanahu wataala. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa thalasun, ababe guda uku duk wanda ya same su, man wajadahunna faqad wajada halawatal iman. Duk wanda ya same su, Annabi ya ce ya samu ɗanɗanon imani. Abu guda uku idan Allah ya taimake ka da su, annabin Allah ya ce kai imanin kam ka ɗanɗana sa, ka wuce samu ka ɗanɗana sa. Daga ciki manzon Allah ya ce ayyakuna Allah wa rasulahu ahabbu ilaihi mimma siwahu. A samu Allah da manzansa su ne mafi soyuwa gare ka akan kowace halitta a rayuwa. Ya zamanto a zuciyarka tsantsar soyayya, duk duniya ba wanda kake so a duniya kamar Allah subhanahu wataala. Bayan Allah ba wanda kake so kamar shugaban halitta Annabi Muhammad. Amma daga lokacin da aka waye gari akwai wani mutum a rayuwa, ko babanka ko babarka ko kuma kawunka ko matarka ko ƴaƴanka, idan sansa ko san wa'annan ya zarce son da kake wa Allah subhanahu wataala, ka fada cikin hadari. Allah ya kare mu. Mutum na farin da ya kamata ka so shine ka so Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa su al-mahabbatu arba'atu anwa. Yace soyayya kashi huɗu ce. Soyayya kashi huɗu ce. Na farin mutun ya so Allah subhanahu wataala, ka so Allah subhanahu wataala akan kowane. Sannan kuma akwai wanda yana son wani Allah kuma yana son Allah. Ya jiro anwa'ul mahabba, sai ce amma mafi haɗari a rayuwa shine mutum ya fifita son da yake ma wani akan Allah subhanahu wataala. Allah ya datar da mu. To kalmar hub, wannan kalmar soyayya, ka so Allah shine mafi alkhairi gare ka. Menene son Allah? Shine a ganka kana biyar, kana watan kokaya, kana ƙoƙari na wajen yin abin da Allah ya ce ka yi da kuma barin abin da Allah ya ce ka bari. Sannan kuma shi masu imani kafin ya fara son Allah, Allah ne ya fara son sa. Idan kaga mutum yana son Allah subhanahu wataala, to Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya fara son sa a rayuwa. Ina fata mun fahimta. Idan kaga mutum yana son Allah a rayuwa, to Allah subhanahu wataala shine ya fara son sa. Dalili, Ubangiji yana faɗa a cikin Alqur'ani, Allah ya cewa yuhibbunahum wa yuhibbunahu. Yuhibbu, wato Allah yana son su, sannan kuma su kuma suna son Allah subhanahu wataala. Sai aka yi ataful bayani akan wannan. Haka idan ka so Allah subhanahu wataala, to kuma Allah subhanahu wataala shi ma zai so ka. Kuma a duniya ba abun da yayi kamar a waye gari a ce Allah yana son ka. Aramma ba abun da yafi a rayuwa a waye gari a ce kana cikin wanda Allah yake so, kai kam Ka kasa ka ci riba wallahi. Allah ya ce yana son ka, ya lal ajab al ajaib. Wani malami yake cewa idza kana Allahu ma'aka faman alayka. In dai ka kasa soyayyar Allah, kowa ma yake ka a duniya. In dai ko Allah ya ce yana son ka, shi fa Allah idan ya so mutum, manzon Allah cewa ina da Jibrilu, sai Allah ya kira mala'ika Jibril, ina da Jibril, sai ya kira mala'ika Jibril, ya ce ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. Allah ya ce wa mala'ika Jibril, ya kai Jibril, kaga wane a huri kaza, a unguwa kaza, mai sana'a kaza, Allah ya ce ni Allah ina son sa, mala'ika kai ma ka so shi. Nan take mala'ika ya ce wallahi Allah na ji ina son shi a rayuwa. Sai Allah ya ce wa mala'ika bai isa ba, ka je ka yi shela cikin ƙasa baki ɗaya, sau a cikin sararin samaniya, duk wani mala'ika ka gaya masa cewa Allah yana son wane, ɗan wane, jikan wane, kama kunnan wane, su ma su so shi. Sai mala'ika ya zo ya kira mala'iku ya ce saƙo daga mai sama, Allah ya ce a gaya muku yana son wane, mala'ika Jibril ma yana son sa, don haka kuma ku so wannan bawan Allah. Sai su ji suna son wannan bawan Allah. Subhanahu wataala ya dace da mu da soyayyar. Wani mawaki yake cewa shi da ya tashi soyayya, da ya tashi ruɗewa, shi ba Allah ba ne ya sa gaba, abu son sa ce. Ka san musamman irin matasa, idan mutum ya shiga ya fara cikin fage na soyayya, in ba Allah ya kare sa ba, yayi karatu, sai gansa waton yana iya ya bata lokaci da abukiyar soyayyarsa ya kasa yin sallah. Zai iya zaunawa bai kula da mahaifiyarsa ba, ababe da yawa wanda suke lazim gare sa sai ya kasa yi. Shi da ya tashi da ya shiga da ya kamu, sai ya ce uhibbu li hubbi hasud, uhibbu li hubbi hasudani hatta ahbabtu li hubbiha sudal kalabi. Yake cewa uhibbu li hubbi as-sudan, ya ce saboda son da nake wa abu kaunata, sai da ta kai ina son duk bakar fata, inda duk ƙasa ta bakar fata, saboda wanda yake so baka ce, tsabar tana baka. Yace duk wata ƙasa a ta duniya da take baƙaƙen fata ne yana son su. Yace saboda soyayyar ta ta kai abin da ake cewa soyayya. Yace ahbabtu li hubbiha suda alkilabi, ya ce tsabar son da nake mata, hatta bakin kare ina gani birge ne yake wallahi. A wannan bai ji jike shi ba. To irin wannan soyayyar musiba ce, Allah ya kare mu. Irin wannan musiba ce, Allah ya kare mu. Wani sha'iri shi kuma ke cewa fa in tasaluni bin nisa'i fa inni khabirun bi adwa'in nisa'i tabibun, ala la yuhibbna man qalla malahu wala man shabba ra'sahu wa qawwasa. Yace fa in tasaluni bin nisa'i fa inni, ya ce idan kuna tambaya na game da sha'anin mata, waya al'amarin mata yake, ya ce fa inni bi adwa'in nisa'i tabibun, ya ce duk wani rashin lafiyar mata a duniya ni kan doctor ne, chief doctor a wannan matsalar. In dai rashin lafiya ce ta mace, ya ce kan ni doctora kan na samu doctor ne a wannan. Yace bari in baka wani bayani. Yace ala la yuhibbuna man qalla malahu. Matsalar ho ba ta katse da geme ba ne kana zuwa islamiyya, a'a, su matan ya ce haka Allah yesu la yuhibbuna man qalla malahu. In dai aljihunka bai da yauni, to ko son da ake maka ba wani so ba ne. Ala la yuhibbuna man qalla malahu, ba sa son wanda aljihunsa ba sa da yauni, wanda duki aljihunsa bai da yauni, kuɗin sa kadan ne. Wala man shabbara asahu, ko kuma wanda tsuha, wanda ga kashin kansa ya fara furhura, wa qawwasa, ko kuma wanda ya dan sunkuyo saboda doro, to wannan duk ba sa son sa. Shi yasa wani cikin zamani ba manta ba, Bani Mu'tas, bani wannan zamanin Bani Abbas, a dola Abbasiyya, wani dattijo zai zo tambayar aure, to tare da wani saurayi ne, yaron yana son shi ma yana so. Yanzu da suka zo, dattizon ya kalli yaro, sai ga yaron dan wanka ne. A ga kuma mata suna son mi dan wanka, sai ga yaron dan miye dan wanka, kuma bancin wankan ma akwai dala, akwai abu ƙasa. An game wajen tambayar auren yariya ɗaya. Yariya suna jiran ta fito ta zaɓa, sai dattizon da yake ya gaje ya ga shekaran jiya, to yanzu ya tabbata in yariya ta fito ba tantama yaron za ta ɗauka, saboda yaron ya haɗu ga gayancin kuma ga dala. Sai ta to bari ya samu wata hila ta ya za shi fito mu al'amarin. Sai tambaye shi, ya ce yaro kai yanzu a rayuwa me kake da buƙata? Ce yanzu ba abin da yake so kamar wannan yariyar. Ya ce kuma na ga alamar kamar akwai ɗaukar wanka. Ya ce ai wannan ma kaɗan ne.
Wai wannan ba cikin ba a kore a daka ba ne. Yace to ya zancan dala? Yace kam ai kawai iya abinda take da buƙata, iya abinda take da buƙata. Mata a gida ganyi suke nawa suke da buƙata a ba su su kashe, in ya karan kuma su zo su fade a ba su. Sai tsallaki zai ce kan ni na ga saka a nan kyawun dai ku kafi ni, istilkin kuma kafi ni. Yace amma ni ka sanya nake musu? Yace sai ka gai. Yace ni kawai sheke ne, misali a ce zamanin sheke ne, duki ne yake fidduwa ya aje musu a akwatin, kawai su ɗiba su ɗiba, in sun ida kuma su ce sun ƙare sai a maido. Yare ta fito aka cewa za ta zata ce wallahi tana waje wancan dattizan. Allah ya dace da mu. Da haka Allah ce yuhibbunahum, suna son sa, suna son ababen bautan su ka hubbillah, kamar da masu imani suke son Allah subhanahu wataala. Walladina amanu ashaddu hubban lillah, sai dai waɗanda suka yi imani sun fi son da suke wa Allah subhanahu wataala yafi son da wa'ancan suke wa gumakansu, domin masu imani sun tabbatar cewa Ubangiji shine wanda ya halice su, kuma duk shine ya musu ababen suke takama da alfahari da shi a rayuwa. Wa'ancan kan kuma ba sa da wani abu cikin abin da suka aka yi da su na halitta. Sai Allah yake cewa walau yaral ladina zalamu. A wannan ayar maluman tafsiri su maluman qira'at sun yi ikhtilafi a gunta. Wasu ka ce walau yaral ladina zalamu, suka ce walau taral ladina zalamu. An karanta da ta'un qira'ar ahlul Madina da ahlul Sham, suka ce walau taral ladina zalamu. Qira'ar mutanen Makka da mutanen Kufa suka ce walau yaral ladina zalamu. Idan muka ɗauki qira'ar mutanen Makka, Allah ce walau yaral ladina zalamu, ina ma a ce wayar suka yi zalunci, suka bauta ma wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba, suka yi shirka a duniya, yara sun ga Allah ya nuna musu azabar da za a yi musu a gobe alkiyama. To da a wannan lokaci walau yaral ladina zalamu idh yarawna al'azaba anna alquwwata lillahi jami'a, sai su tabbatar da cewa tabbas za su gane cewa ashe ƙarfi na Allah subhanahu wataala ne. Duk wanda ya zalunci, wanda ya bauta wanda ba Allah ba, idan ka ji a Qur'ani musamman a irin Makka ana bayanin az-zulm, kuma ana bayani akan Larabawa, to ana nihin shirka ne. To Allah ya ce waɗanda suka hada Allah da wani a wajen bauta, ina ma a ce za su ga irin abin da Allah ya yi musu tanadi tun nan duniya, Allah ya nuna musu abin da ya musu tattali na azaba, da sun gane cewa ashe ƙarfin al'amari yana wajen Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Wasu ka ce a walau taral ladina zalamu, ina ma a ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, zaka ga alladhina zalamu, waɗanda suka zalunci kawunansu a lokacin da suka ga azabar Allah subhanahu wataala. Ma'ana kenan sai an je alkiyama a ce kai annabi, ina ma a ce za a nuna maka waɗanda suka yi shirka a duniya, suka bauta ma wanda ba Allah ba, suka ma jagororin su da'a waɗanda ba na Allah subhanahu wataala ba, suka kawo musu ababen da sabon Allah ne da kafirci suka yarda suka bi. To Allah ce waɗannan mutanen ina ma a ce kai manzon Allah zaka gansu a lokacin da Allah zai kawo su za a yi musu azaba. Ina fata mun fahimta. Da wannan malaman tafsir sun yi saɓani wajen fassara wannan ayar. Wasu suka ce a'a, ana nufin abin zai kasance ne lokacin da za su mutu, lokacin mutuwa. To duka zai iya doka lokacin mutuwa za su ga azaba, domin ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad cewa duk kafiri idan aka zo dokar rayuwarsa, Allah yana turo mala'ika na mutuwa tare da rakiyar wasu mala'iku da za su zo cikin baƙaƙen kaya, sun zo ba sallama su shiga gidansa su ce masa hiddo rayuwarka da kanka ka bamu. A lokacin ne zai fara kuka, wato mala'iku za su jibge sa yana kuka. A ƙarshe kuma za a zare rayuwarsa, sai a sanya cikin wannan akwatin, sai an tafi da ita sama. An zo sama ta ɗaya, sai mala'iku su tambaya wannan rayuwar wane ne mai wari, rayuwa mai wari? Sai a ce rayuwar wane ce ta ɗan wane. Sai su tatir da wannan rayuwar, sai a jefo ta ƙasa zuwa jahannama. Allah ya kare mu. Da haka wayanda suka zalunci kansu a wannan duniyar, idan suka zo mutuwa wallahi ba za su ga da daɗi ba, sannan kuma gobe alkiyama ma ba za su ga da daɗi ba. Shine Allah ce walau yaral ladina zalamu id yarawna al'azaba anna alquwwata lillahi jami'a, cewa gaba ɗaya ƙarfin al'amarin wato kudura ta Allah subhanahu wataala ce gaba ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma ubangi subhanahu wataala shine mai tsananin azaba.
Domin ba wanda ya kai Allah iya azaba ko babu shi. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad, ba wanda ya kai Allah iya azaba ko akwai? Babu. Shi Allah in ya tashi ya mutum azaba, da baka ga ba ciyan ciki in Allah ya jarrabe ka da shi ko ciyan kai, sai ka ji duniya ba abin da ke maka daɗi. Ciyan kai Allah ya jarrabe mutum, wata karamar azaba ce Allah ya jarrabe ka. Uwa uba a sanya maka ga fali, ga typhoid, kuma ga istoma. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. An wannan wata karamar azaba ce, jarabawa ce, amma kankat azaba mai girma shine tashi alkiyama, a tsohon mutum cikin jahannama. Allah ya kare mu. A ce mutum zai kwana a cikin huta, abincinsa na huta, ruwansa na huta, da matalarsa ta huta, watan kilimikinsa na huta, darasa ta huta, komi nasa na huta. Ai abun ya zama to ya muna ko? To Allah ce wa anna Allah shadidul azab, ubangi shine mai tsananin azaba. Allah ka kare mu da azabarka. Allah ba ma iya ɗaukar azabarka, Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا، كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah ya ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. A lokacin ne, lokacin da suka ga azabar ko, to Allah ya ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, wa'inda aka bi jagororin da aka yi wa da'a bayan Allah subhanahu wataala, wa'inda suka yarda aka zo aka mela su kiyoshi wa Allah subhanahu wataala, tabarra'a min alladhina taba'u, za su barranta, za su yi baran-baran da wa'inda suka bi su a gidan duniya. Duk jagoran da aka wa da'a da ta wuce hankali, aka bashi matsayin Allah ko na annabi ya doka, to idan aka je gaban Allah zai tabarru'i, zai kuɓuta, zai baran-baran da wanda ya bashi wannan matsayi. Shine Allah ta istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, wa'inda suka watan wanda aka yi wa da'a jagorori kafiran da suka yarda aka mayar da su, aka ba su matsayin Allah subhanahu wataala, to za su barranta daga mabiyansu a gobe alkiyama. Duk wanda ya bi wani wanda ba Allah ba, wanda ba Annabi Muhammad ba, idan aka je gaban Allah, wannan wanda ka bi zai yi barambaran da kai ya ce bai san ka ba. Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa wara'ul azab, kuma za su ga azabar Allah iri da muzu, jahannama za a zo ta. Waji a yawma idin bi jahannam, a wannan ranar Allah ce za a zo da jahannam, za a zo da wutar jahannama. To Allah ce wara'ul azaba, sun ga azaba, za su ga azaba kiri da muzu. Wa taqatta'at bihim al-asbab, Allah ce dukkanin wata soyayya da ƴan uwantaka da zumunta kam ta riga ta yaƙi, ta yanki. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wata watan soyayyar da suke nuna ma juna a duniya, suna kira yana maka kamar yana tare da kai. To Allah ya ce idan aka je gaban Allah yankewa za ta yi. Da wannan muke kira zuwa ga jagororinmu wanda Allah ya bayyana jagoranci, ku daina yarda sakarkaru wawaye, mutanen da ko tsarki ba su iya ba, suna kawo muku wasu dokoki ku tilasta ƴan ƙasa ku su aikata waɗannan ababen. Na rantse muku da Allah, idan kuka kuskura aka kawo muku abun da ya saba makarantarwar Allah da sunnar Annabi Muhammad, da kai daga karɓa da wanda ya vote kin wannan luwakin, idan aka je gaban Allah kun tsine wa juna. Allah ya kare mu. Tun bata kai haka ba, dan duk duniya mai sauƙi ce, saboda kai dipite da kake a assembly, kake zaune a kujera a majalisar dokoki, kafin ka zauna wannan kujerar an yi mutane bila adadin sun fice wannan kujerar. Wani ba kai sunan shi ba a wannan kujerar, kuma yau babu shi a wannan kujerar, ya tafi ya barta. Shi kanshi shugaban majalisar kafin sa ba shi ba ne, wasu ne akan ta suka tashi suka barta. Kai ba shi ba, shugaban kasan ma kafin yayi 10 sun hauko, 10 akai a ƙasar nan, shugaban ƙasa 10 akai, duk sun tafi sun barta. Haka kada ka yarda, kada ka yarda makiya Allah turawa su sa ku gaba a baku wani abu na ƴan kuɗi, a zo ana buɗe muku idanu.
A sa ku ku rakkada ba hannu akan abun da yake musiba ce wa al'ummarku. Amana ce, amana ce. Allah ya amintar da ku, ya ba ku jagorancin wannan al'ummar, kuma Allah ya dora muku kiyaye ababe kamar haka. Kiyaye mutuncin su wajibi ne, kiyaye addinin su wajibi ne, sannan kuma tsare dukiyar al'umma da lafiyar su wajibi ne. Allah ya dora akan shugabanni. Idan ba ku yi ba, wallahi Allah zai tambaye ku. Mu iya namu kawai mu faɗa muku, amma wallahi ɗan majalisar dokoki mu su sani, wannan nasiha ce zuwa gare mu baki ɗaya. Wallahi kusan cewa wa'annan talakawan da suka rabada muku hannu suka zaɓe ku, idan ba ku yi abin da suke da buƙata gaban Allah, kun amsa tambaya gaban Allah. Wallahi kun amsa tambaya gaban Allah. Ba a ran nan tube ka baka da rigar balantana rigar majalisa, wallahi baka da wata rigar kariya gaban Allah. Kariyar ka guda ce, ka zo da imani kawai. Kariyar ka guda ce, ka zo da imani. Ba ruwan Allah da majalisarka, ba ruwan Allah da matsayinka, domin matsayin ƙarshe shine gun Allah subhanahu wataala. Haka duk mai matsayi Allah ya ara maka ne ka jagoranci wannan al'ummar, kuma idan ka je kiyama sai Allah ya tambaye ka. Irin abin da ke faruwa a irin wannan ƙasashen, ana wasa da hankalin musulmi, kamar ba ɗiyan musulmi ba, kamar uwayenku ba musulmi ba ne, kamar ba ta hanyar aure aka aihe ku ba, kamar ba ku san darajar da kimar addinin musulunci ba. Me yi amfanin zuwar umarku da aikin hajji ku? Me yi amfanin sallar ku da kuke a cikin al'umma idan ba za ku iya kare addinin musulunci ba? Me bai da amfani, bai da amfani. Allah ya kare mu. To Allah yake cewa a ranar ne, ranar alkiyama, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, wa'inda aka bi jagororin sun yi bara'a da wa'inda suka bi su. Allah ce wataqat wara'ul azab, sun ga azabar Allah ƙida muzu, dan Allah zai nuna musu tabbat ga gurin da za a kai su. Allah ce wataqatta'at bihimul asbab, kuma duk wata alaka da aliyas Allah ce ranar ta yaki, ta yanke, babu wata aliyas, babu wani party, babu majority, babu wata adawa. Ranar Allah ce taqatta'at, komai ya kare wallahi. Allah ya datar da mu. Sai Allah yake cewa wa qala alladhina taba'u ko wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Wa'inda suka yi da'a da wa'innan jagororin za su ce law anna lana karra, law anna lana karratan, ina ma a ce za a maida mu duniya, ina ma Allah zai sake lalawa a maido mu gidan duniya, fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu barranta, mu yi barambaram, mu tsine ma juna, mu raba gari da su kamar yadda suka barranta da mu a gaban Allah subhanahu wataala. Sai Allah yake cewa kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar dai haka ne Ubangiji yake nuna musu ayyukansu su kasance hasara, wato nadama gaban Allah subhanahu wataala, suna cizon yatsunsu gaban Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa a suratul Ahqaf, wa man adallu mimman yad'una min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
wa hum Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ya ce wa man adallu mimman yad'una min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wai waye yafi kowa zama batacce? Wane ne yafi kowa zama daƙiƙi, marasa hankali, wanda bai san aikin da yake ba? Mimman yad'u min dunillahi, fiye da mutunan da yake bauta ma, wanda yake kiran koma bayan Allah subhanahu wataala. Man la yastajibu lahu, wanda ba zai karɓi kiransa ba, ila yawmil qiyamah, tashin alqiyama. Abinda kake tsammanin wai zai same ka ko kuma za a yi maka kaza, wai abin da mutane ba su gane ba har yanzu, rashin tauhidi da rashin imani na al'umman mu shine shugaba da aka shugabantar ko dan majalisa da aka kai shi a majalisa bai yarda ba cewa Allah ne ya kai sa, a'a zabar sa akai. Allah ne ya kaddara aka zabar ka, in Allah ya ga dama kuma wallahi sai a kwabe ka. Ba haka ba ne? Allah yake cewa idh yaraw man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun, su akan kiran da suke musu rabkannu ne. Sai Allah ce wa idha hushiran nasu, idan aka tara mutane a gaban Allah tashi alkiyama, kanu lahum a'da'an, sun kasance makiya wa juna, wa kanu bi ibadatihim kafirin. Kuma duk wanda ka riƙa wanda ba Allah ba zai barranta da kai gaban Allah. Allah ya kare mu. A wata aya Allah yake cewa walau tara idh zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawla yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru Laula antum lakunna mu'minin. Allah ce walau tara, ina ma a ce ya annabin Allah annabi Muhammad, da kai mai imani mai karatu zaka ga idil ladina zalamu, wai suka yi zalunci, suka ci amana, suka waware kuɗin ƙasa, suka raba ga dokoki na kafirci a cikin al'umma, mawqufuna inda rabbihim, an tsayar da su gaban Allah subhanahu wataala, an tsayar su gaban Allah. Allah ya ce yarju'u ba'duhum ila ba'din alqawl, sashe suna maida masashe zance, wancan yana zagin wancan, wancan na zagin wannan, ya ce kai ka samu mai sai president, kai ka sanya mu kai kaza, ya tsine masa, ya tsine maka. Allah ya ce yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl, yaqulu alladhina istud'ifu, wa inda aka raunanar sai su ce lil ladina istakbaru, da masu girman kai, laula antum, ba dan ku ba, lakunna mu'minin, kai da mun kasance masu imani. Qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda idh ja'akum bal kuntum mujrimun. Su ce mu muka hana ku, ina kuɗi kuka bi, kun kasance mujrimai a duniya. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahar, ce makircin dare da wuni ne kawai. Haka Allah subhanahu wataala ya kare mu. Duk wanda ka riƙa ba Allah ba, ba annabi Muhammad ba, wallahi idan aka je alkiyama in rawaninsa ya kai daga nan har Saudiya sai ya tsine maka, tsine masa. Ba ruwan Allah da shi, wallahi ba ruwan Allah da kai. Wa Allah ya turo maka annabi Muhammad, dole ka bi annabi Muhammad. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Haka ma shedan da kansa da zake shi mutane waswasi su yi sabon Allah, idan aka je alkiyama bayan an kare hisabi, ɗan aljanna mun tafi aljanna, Allah ya sanya muna ciki, ɗan wuta sun yi wuta, Allah ya kare mu. Allah yake cewa idza wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Allah ce shi din zai fada idan aka shiga ɗan wuta sun shiga wuta, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Shi dan zai tashi yayi message à la nation. A san shugaban ƙasa yana tura sako ko ya fito gaban al'umma ya tura sako. To a gobe alkiyama shi shedan, shi saboda shine uban, zai tashi cikin jahannama ya tara in jahannama, ya hau mimbarin huta ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya maku alkawali, alkawali na gaskiya. Idan ka bi Allah, kai wa manzon Allah da'a, kai haƙuri akan jarabobin rayuwa, ka mutu Allah zai sanya ka aljanna. Wa wa'adtukum, ni kuma sai ne muku alkawali, nace kai shikenan kai ka zauna baka sabon Allah, ga riba, ga dukiya a ce maka haramun ne, ga ƴan mata kana da buƙata, ran kana buƙata, ga giya ka more tana ƙara kaifin tunani, ga wace ce, ga wace ce. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, nace kawai in kai Allah yana iya gafurur rahim. Ka san wasu shidan na suna rudar zuciyarsu, suna yaudarar kawunansu. Mutum ya san a wannan sabon Allah ne, ya san haramun ne, amma sai ya ce maka inna Allaha ghafurur rahim. Eh tabbas inna Allaha ghafurur rahim. To wa ya ga maka cewa zaka yi da wannan aikin baka mutu ba? Waye baka lasisin cewa zaka iya yi da wannan sabon Allah baka mutu ba? Yo ba sai ka roki Allah ba ne zai gafarta maka? To je kayin kuma sai ka mutu baka roki Allah gafara ba. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Yace inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa'adtukum fa akhlaftukum. Yace wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum. Ni ba da ƙarfin tsiya ba na jayo ku na sa ku kai sabon Allah, a'a, na kawaita muku abun ne kawai kuka karɓi kirana. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kada wanda ya ƙara zargi na, kowa ya zargi kansa. Kai da kun lokacin da kai baka ganni ba, kai ne gaban kanka. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Shi da Allah yake cewa kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar dai haka ne Allah subhanahu wataala yake nuna musu aikin su ya zamanto nadama akan su. Allah ya ce wa ma hum bi kharijin minan nar, su kinnan Allah ya ce har abada ba lokacin da za su fito daga cikin wuta. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa ma nafiya ce, Allah ya kore wa ma su kinnan da dai Allah ya ce bi kharijin minan nar, ba za a taɓa wayar gari ba a ce ga sun fito daga cikin wuta. Allah ya kare mu. Idan sun shiga, sun shiga ne har abada. To wanne za a sa huta? Wa'anda suka bi ko wanda aka bi, duka Allah zai tura su jahannama, saboda adalcin Allah subhanahu wataala. Da inna Allah laysa bidhallamin lil abid, saboda adalci na Allah subhanahu wataala, da wanda ya bi da wanda aka bi, sai Allah ya tattara ya tura su jahannama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Kuma Allah ya ce in suka shiga babu ranar da za a yi a dawo duniya dan a saki lalawa mutum ya saki samu wata take zuwa aljanna. Allah ce ina har abada ba za a yi ba. Sai Allah ya ce
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya baki ɗaya. Wannan khitabi lin-nasi jami'a. Allah ya ce ya ku mutane baki ɗaya, da musulmi da kafiri duka Allah ya kira a wannan ayar. Allah ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abin da yake halali mai daɗin ci daga cikin abin da Allah yake fitar muku daga cikin ƙasa. Kaga wannan ya nuna cewa al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, asalin ababe halacci ne. Allah ce ku ci daga cikin abun da ke cikin ƙasa wanda yake halali, wanda yake halali kuma tayyiban. Allah ce mai daɗin ci wanda baya cutarwa. Dibi abun da Allah ya kira masu mutanen duniya baki ɗaya. Allah ce ku ci daga cikin abun da Allah ya halitta muku. Alhalal halal ay ma ahallahu Allah lakum, abun da Allah ya halitta muku min at-tayyibat, na dadadan ayyuba ababi. Gashi Allah ya halitta mana ga famdetar, ga salati, ga wace ababi da yawa Allah ya halitta. To Allah ce kowa ma ya ci, musulmi yana ci kuma kafiri na ci, ba haka ba ne? Sai Allah ce wala tattabi'u khutuwatish shaytan, kada ku kuskura ku bi watan hanyoyin shidan, kada ku kuskura ku bi wa'azi nasihar shidan. Da Allah ya ce halalan, ana son ka zamanto duk abin da zaka ce zamanto halali ne. Sannan kuma bayan ya kasance halali, ya kasance ghairu mudir, abun bai cutarwa. Ko da abun halal ne a gare ka, an halitta maka, idan zaka ci kuma zai cutar da kai, ko in ka ci zai cutar da kai, to kuma wannan abun an doke maka, an haranta maka cici. Ina ba ta ku fahimta. Yanzu misali sai a ce mutum akwai abincin da misali mu doki wake, sai a ce wani in ya ci wake bai da lahiya. Kaga ai wake halal ne a ci ko ba halal ba ne? Halal ne. Amma shi in ya ci na ja masa matsala. Kaga nan sai ya daure, sai ya bari, sai ya bar cin waken ko saboda kiyaye lafiyarsa. Domin akwai ababe guda biyar da musulunci ya zo yana kariya akan su. Musulunci yana kariya, ana kiransu ad-daruratul khams. Larura ababe guda biyar ne. Na farin tsare rayuwa, tsare jini, mutunci, dukiya da kuma addini. Wa'annan ababe masu muhimmanci ne a rayuwa. Shine Allah ya ce halal, abin da yake halal mai da abin da yake halal. Sai kuma malumai suke cewa annajatu fi thalathatin, idan mutum na son ya tsira duniya da alkiyama, to ya neme shi cikin abu guda uku. Abu na farin aklul halal, ya zamanto abin da zaka ci cin halal ne kake ci. Aklul halal, cin halal. Abu na biyu ada'ul fara'id, sauƙi abin da Allah ya dora maka na farillai. Abu na uku shi al-iqtida'u bin nabi sallallahu alaihi wasallam, bin annabi sau da kafa, ko koyon manzon Allah. Annajatu fi thalatha, tsira duniya da alkiyama cikin abu guda uku ne. Abu na farin ya zamanto kana cin halal, domin duk jikin da aka ya ƙara matsi da kuɗin haramun, manzo Allah ce fannaru auladihi, wuta ta dace da shi, Allah ya kare mu. Abu na biyu, ka sauke abin da Allah ya dora maka na wajibai. Abu na uku kuma ka zamanto kana mai kokoyin manzon Allah a cikin ibada. Wasu malamai suke cewa khamsu khisalin biha tamamul ilm, dabi'u guda biyar idan mutum ya same su to ya kai cika ta ilimi na rayuwa, ya fahimci zaman duniya baki ɗaya. Dabi'a guda biyar ko ababe guda biyar duk wanda ya same su ya samu moruwar watan zaman ilimin zaman duniya. Abu na farin ma'rifatullahi azza wa jalla, mutum ya san Allah mai girma da buwaya, ka san waye Allah ta'ala, kai aiki dan Allah, ka tsarkake aiki dan Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu al'amalu ala sunna, duk abin da zaka yi ka bincike ya manzon Allah yayi wannan abun. Abu na biyar akalul halal, cin halal, Ya zamanto abun da kake ci dukiya halal ce. Mal ya ce wannan dukiyar idan ka ci ka roki Allah, Allah na biya maka buƙata da ita. Mutun yayi tawassuli da dukiyar halalkinsa, halalinsa, ka roki Allah wata buƙatar ka, kai tawassuli, ka ce misali kai ne dan kasuwa ko kuma a'a kai dan dako ne, sai ka wuni kana sauke telamkin sima, bayan ka'ida sai a ɗauki kuɗinka a baka, to sai ka je ce ya Allah, misali, ya Allah ina tawassali da wannan kuɗin da na karɓo na halali na, Allah ka san buƙata ta kaza, Allah ka biya min. Malai suka ce irin wannan addu'ar Allah yana karɓar ta da gaggawa. Mutum yayi tawassuli da cin abincinsa na halali, ko kuma mutum ya dafa abincin halal yayi tawassuli, ya Allah ina tawassuli da wannan abincin da aka dafa gida na duki halal, ya Allah ka san buƙata ta kaza, Allah ka biya min buƙata ta. Jama'a mun fahimta? Allah ya datar da mu akan cin duki halali, Allah ka raba da duki haramun. Shi da Allah yake cewa kulu, Allah yake cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abin da ke cikin ƙasa watan wanda yake mai daɗin ci kuma halali wanda Allah ya halitta muku. Wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku kuskura ku bi guragun shaitan, hanyoyin shaitan a cikin abin da ya shafi na sabon Allah subhanahu wataala. Suka ce duk abin da yake sabon Allah ne to tafarkin shaitan ne. Duk abin da sabon Allah ne, yanzu kaga sauraron kiɗa hanyar shaitan ce, kos hanyar shaitan ce, lido karantarwar shaitan ce, caca hanyar shaitan ce, zina hanyar shaitan ce, liwadi hanyar shaitan ce, biyan matan mutane hanyar shaitan ce, kai soyayya da diyan mutane ba aure ba za ka yi hanyar shaitan ce. Allah ya kare. Allah ce wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kad kuskura ku bi hanyoyin shaitan. Me dalili? Allah ya cewa innahu lakum aduwwun mubin, shi gare ku maki ne kuma mubin, mai nuna adawa mabayyaniya, adawarsa ta fito kiri da muzu, ya nuna cewa duk duniya ba wanda yake adawa da shi sai kai. To duk wanda ya ce ko bai son ka, to me zaka yi? Sai ka ɗauke shi abokin ƙauna? Zaka ɗauke shi mi maki ko? Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Tabbas Allah ce shi dan makiyin ku ne. Wallahi alazim ba abin da shi dan yake ƙauna kamar awayi gari yaga an tabbatar da su daga cikin ɗan wuta, Allah ya kare mu. Daga cikin al'a'immal arba'a ko ya zamanto Imamu Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbali ya zo gurin rasuwa, shi dan ya leko kan katanga. Imamu Abu Hanifa ya ce ya dage yana ta azkar, shi dan ya ce ma Abu Hanifa ko Ahmad ya ce kai nasara a kaina, ya ce wallahi har yanzu in ba na ga an zaya rayuwa ta bakan tafarkin Annabi Muhammad. Yace har yanzu hanyoyin shi dan yawa ke gare su. Yanzu wani fa in shi dan ya gano cewa kai mayan kuɗi ne, to sai a tafi tana ka kuɗi. Sai ga mutum kawai shi ya game da kuɗi ma sai ya kasa sallah cikin jami'i, ya kasa zuwa gaida uwaye, ya bai mata tsakanin halal da haram. In mutum kuma mayan mata ne, kuma sai Allah ya sanya unguwarsu kuma ai farare dogaye masu kyawun tsiya, kuma sai Allah ya jarrabe, sai a jarrabe shi zama kan titi. Gashi kullun zaman kan titi kuma kullun suna biyawa. Kun fahimta? Tarkon shidan ko? Allah ya kare mu tarkon shidan. Da haka tarkunan shidan suna da yawa. Kai abin da zaka yi, ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya kare ka da sharrin sa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allah subhanahu wataala ya karantar da shi cewa idan yana samun wani abu a zuciya, to fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Da wannan ko sallah ka zo, ko sallah ka zo, ko sallah ka zo ka ji kana waswasi, ka san akwai lokacin da mutum zai zo yana sallah sai ya fara tuno, musamman in liman mai jan dogon karatu ne, sai ka tuno wa kake biya, wa ke biyar ka, musamman wa kake biya. Mutum yana sallah yana tunanin wa yake biya, kuma yana tunanin an ce babu kaza, ai yanzu daga nan zai tai kaza. Sai mutum ya RCJ, ana sallah amma shi yana RCJ, kamar dan ƙwallo ne zo sa bi sai ya rata ta buga ta huce. Ai sallah haka take ko? Allah ya kare mu. To irin wannan manzo Allah ya ce idan mutum ya ji irin wannan waswasin sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya tofa a kafarsa ta dama, Allah ya ta hauni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai barka da wannan waswasin. Wani daga cikin ƴan uwa a zamanin salafus salih yayi ajiye kuɗi irin tsufin da kasan rami ake gina sai a sa kuɗi. To shi ya gina kuɗi yasa sai ya rasa ina ne ya aje su, yayi nema, yayi nema ya rasa. Sai ya je wajen malamin su yake tambaya, akramaka Allah a taimaka min. A san in ta bace ake zuwa wajen malamai.
Sai ta ɓaci kake gani da kaga ana kiran malam to ta ɓaci. Akramaka Allahu, a taimaka muna, ajiya ne kuma na rasa idan na aje ta, kuɗi ne kaza da kaza. Sai ce to abinda za ka je kai raka 12, amma kuma da sharadi kada ka kuskura kai tunanin duniya, kada ka kuskura kai tunanin duniya. Sai ya zo ya kabbarta Allahu akbar. Da kin din wannan tunanin ya zo sai ya kauce, ya ture sa dai ya concentrate. Da kir aka yi da raka'a fare, aka zo raka'a ta biyu, shi ya ga alamar fa yana iya samun raka'a, ladan raka'a 12 ba karamar lada bace. Sai ce masa ai kuɗin ka suna huri kaza, kawai sai nan da nan ya sallame ta, nan da nan ya sallame ya je zuwa bai kuɗin sa. Aga tarko shi dan yawa ke gare sa. Allah ce innahu lakum aduwwun mubin, maki ne gare ku mai nuna adawa ƙwarai da gaske. Sai Allah ya ce
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce innama ya'murukum bisu, sani dai shi shidan yana umurta ku da su mummunan al'amari, wato abin da yake mummuna, abin da babu alkhairi cikin sa shine asu. Duk abin da babu alkhairi cikin sa sunansa asu. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha, da kuma alfasha, sabon Allah subhanahu wataala, abin da mutane yake kyama, abin da mutum yake kyama, sai ga shidan yana umurta, yana sanya mutum wannan abun. Wa an taqulu ala Allah ma la taf'al ma la ta'lamun, kuma yana sanya su suna faɗa akan Allah subhanahu wataala abin da ba sa da ilimi. Sai mutum ya kirkiro abu ya dangana sa da Allah subhanahu wataala. Daga cikin mafi sharrin al'amari a rayuwa shine ka dangana ƙarya da Allah subhanahu wataala. Dangana ƙarya ka ce Allah ya ce kuma alhali Allah bai ce ba. Allah ce kana cikin mafi yawan mafi azzaluman mutane. Haka shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nari. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to Allah ya ce, Annabi ke cewa ya nemi wurin zaman sa a cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Dan haka Allah yake cewa wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, ku dinga faɗi akan Allah subhanahu wataala abin da ba ku da ilimi. Misali a ce wannan abaka halal ne ko kuma haramun, irin wannan zamanin sai a ta kawo ababen da haram. Yanzu kai ka dibi wai hatta iyanka da zaka haihuwa, wai sai a ce wai sai ka zo kai takarda, in ba da lalacewar zamani ba. Kai inna ana yin takarda ana haihuwarka. Tare da Allah masu wannan tunanin da uwayensu sun san in suka aihe su za su kawo wannan tunanin, ba za su rasu aihe su ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u Allah, idan aka ce da kafirai mushrikai ku bi abin da Allah ya sabkar na alqur'ani mai girma akan shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi abana, sai mu kan za mu abin da muka tarar da uwaye da kakanni akai. Ka san wani har yanzu na akan wannan fikirar, wai tunda aka yi tunda kakansa da babansa, misali irin taron suna, duk duniya yanzu kowa ya gano cewa bai da asali a cikin musulunci, kowa ya san wannan. Amma saboda jahilci da rashin fahimtar addini sai mutum ya tuni tunda uba na ne kuma akan uba sai ya to uban ka turo mana, to uban ka aka ba annabi aka turo, to sai ka bi yadda annabi ya zo da shi sai ka huta. Allah ce to idan aka ce so bi abin da Allah ya zo da shi ya turo manzon Allah, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, ce mu muna akan abunda kakanni da uwaye suke akai. Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, yanzu koda kakanninsu da uwayensu ba sa hankali, ba sa ganewa, la ya'qilu, ba sa fahimta, sannan kuma ba sa tafarki da shari'a. Allah ya kare mu. Ina jin ne ya kamata mu kwana ko? Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin abin da muka karanta, kurakurai kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Bai subhanahu wataala muna tawassul da wannan alqur'ani da muka karanta, Duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Muna tare da ɗalibai na matakin jarabawar watan brevet da kuma bakko, suna ta fama. Allah subhanahu wataala, kaga iya abin da suka yi na ƙoƙari da kan a cikin karatu, Allah ka shiga cikin al'amarin, ka kaddara alkhairi. Allah subhanahu wataala, ka kaddara alkhairi. Ya Allah, wannan ƙasar Allah ka ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah, ka sabka mana damana mai albarka, ka kare mu dukkanin wasu fitintunu na zamani, ka kare mu da sharrin shedan da kuma talallabiya. Ya Allah, muna tawassul sunanka alhayyu alqayyum. Ya Allah, ka iya muna akan abin da ba mu iyawa. Allah ka ƙare kare mana wannan ƙasar tamu, shugabannin mu Allah ka ƙara seseta su akan tafarkin Annabi Muhammad. Ya Allah, ka tsusa musu jin tsoronka ya Allah. Allah ka tusa musu jin tsoronka ya Allah. Allah ka ba su ikon kwatanta adalci akan mu. Ya Allah, ka ba mu ikon kwatanta musu biyayya gurgurdan da'a mata ba samu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A satin nan da ya gabata ranar Juma'a, cikin karatun da nake yi na kawo arkan rukunin aikin haji, sai nake cewa al-mabitu bi Muzdalifa rukunun min arkanil hajj, wanda wasu malamai sun yi iktirahi, musamman babana Malam Ibrahim ya mi iktirahin cewa a musamman a mazhabin Malikiya baya ga cikin rukunin aikin haji, a gun malaman Malikiya yana cikin wajibatul haji ne, abu ne wanda yake an so ka yi, baya cikin ar-rukunul asasi a ciki. Amma wasu mazahib kuma suna ganin rukuni ne. Duk na yi dan bincike akan wannan mazhabin Malikiya kan baya cikin rukunin aikin haji. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sannan kuma na yi zancen cewa idan mutum ya je aikin haji ana buƙatar ya zo watan Hajarul Aswad ya sumbace sa. Malai ya ce min ho yanzu Hajarul Aswad fa ba kowa bake samu zuwa wannan hurin, kusan mutum miliyan 2 ko miliyan 2 da wani abu a taron, bal ma yanzu an keɓance hurin, ba kowa bake zuwa. Haka ba dole ba ne sai mutum ya zo wannan hurin, amma dai idan akwai alamar da ake nuna cewa ka zo Hajarul Aswad, to nan zaka tsaya ka daga hannunka sumbata, sai ka ci gaba da kuma sauran ibadu. Muna ta wasu da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, mahazzatanmu Allah subhanahu wataala ya kai su lafiya, ya kuma sa ayi ibada lafiya, ya sanya kuma alhajjul mabrur, kuma Allah ya karɓa mana da mu da su baki ɗaya. Duk mai niyyar tafiya Allah ya yassare masa, duk mai niyyar tafiya Allah subhanahu wataala ya yassare masa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.